Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa ta cikin shirin Sirrin Matasa. Shirin Matasa inda shirin yake tattaunawa da matasa maza ko mata kan abubuwan da ya shafe su. A yau shirin ma yana farin cikin gabatar muku da wata baƙonmu, wato Haulat Maidu. Haulat Maidu matashiya ce za mu tattauna da ita akan matsalar yawan mace-macen aure, me ke janyo shi. Haulat, za ki sallama da masu kallon mu.
Salamu alaikum masu kallon, barkanku. Ya gajiyan ku, sannun ku, an gaishe ku.
So, Haulat, a wannan zamani na yanzu me yake janyo yawan mace-macen aure a tsakanin mata?
Gaskiya ne. Mazan yanzu mayaudara ne. Wani idan zai aure ka sai nuna maka duk duniya shi fa baya kai, sai ka shiga gidan za ka gane kuranka. Ko kuma ya nuna akan cewa shi mai kuɗi ne, sai ka je gidan ka ga kuma shi ba kowa ba ne, ba kuɗi, maybe ma ɗan aikan alaji ne.
Me yasa kika fara da maza mayaudara ne?
Ai muna gani, mu mata ne, muna shiga gidan matan auren, muna mu'amala da su, muna ganin duk abin da ke tafiya.
Amma laifin sai kika dangana shi gaba ɗaya ga maza, baki kawo cewa mata su ma suna da nasu laifin ba.
Eh to, gaskiya akwai matan da suke da nasu laifin. Saboda wata macen mijinta yana son tsafta, zai siya mata omo, ya siya mata kayan abinci ta yi girki, ba za ta yi girkin ba. Kayan da ya tafi ya barta daga gurin aiki, haka zai zo ya sake samu ta yi girki da kayan. To kaga kazanta ma wani namiji ba zai yarda da shi ba.
In na fuskance ki kenan kina nufin shi ma tsafta yana tasiri wajen mace-macen aure a wannan zamani.
Ai duk macen da ta san kanta, ya kamata kayan da mijinki ya tafi ya barki daga gida, ya kamata kafin ya dawo ki canzo su, ki sa tulare, ki kaman baki yi girki ba, saboda akwai mata a waje. Idan ya shigo, idan ya gana wajen ya shigo ya ganki ke ma kin yi wanka kin sa tulare, to abun fa zai zo da sauƙi, amma in kin yadda.
Gaskiya ne. To, Haulat, na ƙara miki tambaya game da shi dai wannan matsala na wannan. Da yawa akan alaƙanta mace-macen auren da ku mata, musamman yanzu ke baki taɓa aure ba ko? To, misali yanzu kan ki aure, wane tanadi kike yi na ganin kin iya wasu dabaru da za ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, duk da yanda ya zo miki kin san yadda za ki riƙe shi, musamman ko fannin wannan girkin nan ne. Ba ma girki, eh, girki shi ma yana tasiri, musamman in iya girki shi ma yana riƙe miji.
Ƙwarai.
Saboda wannan ba zai sa ya dinga fita waje ba neman abinci ko wani abu ba. Amma idan kika riƙe shi da girki, me yasa matanmu mafi akasari duk ba su damu da wannan ba a yanzu?
Gaskiya ne. Za ka ga namiji ya tafi aiki ya dawo, mijinki in kin san yana dawowa ƙarfe 1, ya kamata a ce 12 kin gama komai. Kafin yana dawowa abincin shi dama ya kira kin ajiye mishi. Amma sai miji ya shigo gida ya gaji, ga gajiyan ofis, ga yunwa, ta yaya ba zai jawo shinki ba? Ta yaya ba zai je waje ya je ci abinci ba? To kaga wayansu matan gaskiya su suke jaza kansu, mazan ba su da laifi. Mu matan wataran muna da matsala.
Yawwa, yanzu wataran, to kenan matan sun fi mazan matsala?
Gaskiya. A'a, maza gaskiya kun fi mu matsala.
To, kin yi adalci? Kin yi adalci?
Kun fi mu matsala gaskiya. Saboda akwai wani namijin kuma za ka ga matar shi tana so ya zo da wuri ta gama girki, har ka zo ka yi wanka, ka yi kwalliya, kana son mijinka ya zo ya ganka, har ka yi bacci, yawun baccin ma gaba ɗaya kwalliyar ma ya tafi bai dawo ba, shi yana can yana gantalin shi.
Na ji kin ce Na ji kin ce yawun bacci.
Kaga bai yi adalci ba.
Mace tana da yawun bacci kuma miji ai dole ya guje ta ai.
A'a, in kai kwanta ai dole ka ji jikinka wani iri. Duk wanda ya tashi daga bacci zaka gan shi wani iri. Dole ka gan shi ya zama a fizaje. In ma kwalliyan kai dole kwalliyan ta goge. To.
To ta yaya mijinka zai ga kyanka? Dan Allah, ka je ka yi kwalliya kamar bayan isha, kana jiran miji ya dawo, shi bai tashi dawo ba sai ƙarfe 1, yara ma sun yi bacci. In ma kuna da yara.
Ya san gidan ne Maybe gidan ne baya samun kulawa na musamman ko shi yasa baya dawowa daga, amma ana ba shi kulawa ai dole zai dawo da wuri.
Kai baka san halin ku maza ba. Akwai masu adalci, akwai marasa adalci. Duk abin da macen da za ta yi, za ga wani namiji sai ya tafi dandali.
Kin taba aure ne?
Ban taba ba.
Kuma kika ce bai san halin na ba san halin maza ba?
Ah, muna shiga gidan ƙawayenmu wanda muke mutunci da su, muna ganin abin da yake tafiya. Dan ni wallahi ko matan aure yanzu ba ta ga miki sisi na ba. In ana aure 10, mata 10, ba ki saki ƙwace mijina a hannuna gaskiya, saboda na san komai sirrin maza.
Komai. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa, inda a yau muke tattaunawa da Haulat Maidu, da muke tattauna akan matsalar da ke janyo mace-macen aure a wannan lokaci. Kun ji dai irin bayanan da ta yi. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya.
To, madalla, barkamu da dawowa. Haula, zan ƙara miki tambaya guda ɗaya. Kin kula, tunda kin ce kina shiga gidajen ƙawaye ƙawaye, da kike shiga kin gano irin matsalolin da suke fuskanta?
Kwarai kuwa, ni na gani, saboda akwai wata mata, wallahi tun da na je gidan, mijin ya fita tun ƙarfe 6, kuma suna tashiwa ƙarfe 5 a ofis. Wallahi ina gidan na kai ƙarfe 9 bai dawo ba. Idan ta kira sai ya danna busy. To ina ya je? Dan Allah ba za ka zargi mijinka ba? Ko duk haƙurinka, ko kai ka kawo haƙuri duniya, dole ka zarge shi.
Amma kin bibiya cewa me yi dalilin da yasa baya dawo da wuri?
Eh to, wannan ne gaskiya ban tambaya ba, har ga Allah.
Kin ga kenan ai bai kamata ki yanke hukunci ba akan maza ko?
Eh to, bai kamata in yanke hukunci ba, amma ai ni ban ga ƙazantar da ta yi ba, ban ga rashin abincin da ta yi ba. Ai duk mace mai ƙaunarka ita za ta damu irin in ka fita ko na minti 2 ta ji wani iri. Ka gane? To matanka tana kiran kana danna mata busy, ina ka je?
Ba ku yi tunanin aiki ba ne ya tsaye shi ko kuma wani abu ne yake yana ko tuƙi yake musamman ba zai iya ɗaga waya ba?
Ba wani aiki. Wani irin aiki? Ƙarfe 5 ka tashi daga ofis.
Kin yanke hukunci ba wani aiki.
A'a, ba wani aiki. Ƙarfe 5 ka tashi daga ofis, in ma majalisa za ka je ƙarfe 7 ka dawo.
Eh.
Ko ba haka ba? Amma har 9 a ce mutum bai dawo ba kuma.
Wane irin majalisa kuma? Wane irin majalisa?
Eh?
Wane irin majalisa?
A kuma haka kuke cewa matan ku. Sai ku ce kun tafi majalisa, ashe babban majalisa kuka tafi.
Ina ne babban majalisa?
A gurin 'yan matan ku suke tafiya, sai su ce sun je majalisa.
Ba dai kiya son kishiya ke ma a bayanan ki kenan. Ba kiya son kishiya a bayanan ki ke ko a'a?
Gaskiya ban son kishiya.
To ai duk matan kowacce ba ta son kishiya. To wace ce to matan ka aure su kenan kuma ga ku da yawa ai.
Eh to, muna da yawa. In ka iya ladabi mijinka, ai wani wata ita take jawo kishiyan ma kanta.
Musamman rashin iya wani abu ko?
Ehe, in baka iya girki ba dole miji ya ji haushinka.
Mm.
Baka son dangin shi, dole ya ji haushinka. Baka wanka ya kawo omo, dole ya ji haushinka. Kullum bani bani, dole ya ji haushinka. Ai ko shine tara duniya, kullum in zaki fita ke dai dan mijinki yana da kuɗi ba za ki sana'a irin su jaka, su takalmi, su ai kana gida ne zaka iya business.
Mm. Gaskiya ne.
Wayansu abubuwa ko kankara ko soɓo zaka iya kulla dan mijinki yana da kuɗi, wai ba za ki ajiye kanki ki ce a'a mijina yana da kuɗi, ni in zan fita zai bani, a'a.
Shi ma wannan wata matsala ce da yake kashe aure da yawa, musamman bani banin da ku mata kuke yi.
Yauwa, yauwa, in za ka fita anguwa.
To ke yanzu misali kanki wane tanadi kika yi wa kanki kan ki shiga cewa sana'a za ki yi a gidanki musamman kan ki shiga gidan mijinki, tunda kin ce baki aure ba ko kuma kina da niyya a nan gaba nan kusa.
Ina in Allah ya yarda.
To wane tanadi kika yi wa kanki na ganin cewa kin dogara da kanki, musamman in kika shiga gida ta yaya za ki dogara da kanki ba tare da kin dinga takura mijinki na bani bani, za ki fita unguwa bani ɗan omo, sai kin jira mijinki ya baki? Wani irin tanadi za ki yi wa kanki?
Gaskiya ni ina roƙon Allah, ni ba wai ina son mai kuɗi ba, a'a, ina son auri mutum dan ina son shi, ko bai da naira 5, ni in ina da shi ma zan iya bashi.
To ai mata da yawa haka suke cewa ba sa son mai kuɗi, kuma ga mai kuɗin nan sun zo kuma su ake so, mazan marasa kuɗin suna zuwa ba a ba su dama.
A'a, a'a, ni in na aure ka dan kuɗin ka, kai ma ka san abin da zai biyo ba.
Eh.
In kuɗin nan ya ƙare fa ba soyayyan fa. Amma mace ta auri wanda take so saboda ba dan kuɗin shi ba. Duk wulakancin da in kana son namiji, duk wulakancin da yake maka ba za ka ga wulakancin ba, kuma za ka yi biyayyan da annabi yake so din.
Mm. Mm.
Amma in ka auri mutum dan kuɗin shi, in ka ce Alhaji ban 100,000, in ya ce ga 50, za ka ga yanzu za ta fara mishi ihu, saboda ba san Allah da annabi ba, kuɗin shi take so. Amma in kin auri namiji sai ba don soyayya ka aure shi, to mijin ma ko bai da shi zaki iya rufa mishi asiri.
Mm.
Baki ci ba fa iyayenki za su zo su tambaye ki ya baki abinci, wallahi ya bani umma, yanzu ma ya je karowa, saboda me? A samu zaman lafiya.
Gaskiya ne.
To ka gani?
To misali ke ai tambayar da har yanzu baki ban amsa ba. Wane tanadi kika yi wa kanki?
Ni tanadin na kawai na ina roƙon Allah, in Allah ya ban miji na garin wanda nake so din, kamar yadda nace maka.
Mm. Mm. Mm.
Yawwa, in zan tafi zan roki iyayena ko ƴan uwana su siya min firiji su taimaka min.
Na'am. A ɗan yi sana'a dai a gida, ɗan kayan sanyi haka ko eh.
Yawwa, in ɗan yi sana'a ko kuma su ɗan ban jari. Yawwa, in sun ban jari zan dinga saro atamfofi ko takalmi ko irin sarka haka a gida. Ina kiran ƙawayena, tunda yanzu ana ga WhatsApp yanzu, ba wai sai ka ɗauki talla ka tafi ba.
Mm.
Yawwa, zan iya talla a cikin in ce musu gashi gashi ina sai da abubuwa, za su iya zuwa su same ni a gida. Ka gane? Ba wai sai na dinga tambayar mijina ba ni ba ni, zan je anguwa ba ni, ƙanƙani na ya zo ba ni.
Mm, na gane.
To kaga duk shi yake kawo matsalan nan.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne a yau inda muke tattaunawa da Haulat Maidu kan matsalar yawan mace-macen aure a wannan lokaci. Inda kun ji yawan irin bayanan da ta yi game da matsalolin da yake kawo yawan mace-macen aure, akwai rashin tsafta, rashin iya girki da uwa uba a rashin iya tarairayan namiji. To Haulat, ban sani ba daga ƙarshe wane kira za ki ga mata musamman irin ki wanda ba su yi aure ba, me ya kamata su yi?
To
Gudun suna shiga ga shi nan auren ga zaurawa nan da yawa a gari kuma ga 'yan matan ma da yawa a gari suna kusan kankan ma.
haka.
Me ita wani shawara za ki ba mata 'yan uwanki cewa in suka shiga gidan ya za su killace kansu, ta ya za su riƙe mijinsu su zamana cewa su riƙe shi A yi zama na har abada. Wani shawara za ki ba su?
To, mata 'yan uwana, bari in ba ku shawara. Kun san wa'yansu idan an ma wata gadon 250,000 sai ki ce ke ma sai an miki ko? Ba a yin haka. Ki bari abin da Allah ya baku a gidanku a miki. Sauran kuɗin ki roke su su baki jari. Ko ɗan firiji na a siyo miki, kina kulla kankara su fiya wata a anguwa. Idan kina da fara'a ma, yaran anguwa su za su zo su ɗauka miki talla su kai miki waje. Kina samun kuɗin ke kina zaune. Kar ki ce wa dan kin auri mai kuɗi ke ba za ki sana ba. A'a, maza yanzu ba haka suke ba. Su ma suna da wayo.
In ba mai kuɗi aka aura ba? In ba mai kuɗi aka aura ba?
In talaka ma kika aura, in kina kulla kankaran nan, ran da bai da shi ko na mota za ki iya bashi, ki rufa ma kanku asiri. Ba wai sai makwabta sun ji ku ko wani abu ba. Saboda yanzu yan uwanmu din ma wani yana da kuɗi, in ka je ka ce ya taimaka maka ba zai baka ba, sai dai ya gaya maka magana. Kun gane? To a kiyaye dan Allah, ko ɗinkin nan ko kiso ko lalle, kar a raina sana'a. In baka raina sana'a ba za ka taɓa jin kunya ba.
To, masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai dai kafin in sallama zan so Haulat ki sallama da masu kallon mu a gurguje.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum, in bar ku lafiya.
A madadin wanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da muka tattaunawa da Haulat, a musamman wanda ya kula da na'ura Jamil Lawan, sai Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Hassan na shirya na gabatar kuma nake cewa kasance da mu a cikin wani sabon shiri na Sirrin Matasa.